Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Tafi Mairo da wannan magana?
Ta Musa ko?
To ya aka yi kika sani?
Ai daman dole musawa za ta yi. Saboda tabbas biri ya yi kama da mutum. Amma yaya kin tuna ran da na gaya miki na ga Husna da ƙawanta Safina sun ci kwaikwayo waje ɗaya? Har nake ce miki ko dai Husna ta gaya miki wani abu? To ni a nawa tunanin a lokacin Husna ta so ta tunkari Mairo ne da magana. Sai wannan Safina ta hana ta.
Na tuna. Hakan zai iya faruwa.
Yaya kenan mutum sai Allah fa.
Malam Aliyu, ai gida zan shiga sai na hango ka na ce yau babban bako muka yi kenan.
Ai tun ɗazu ina nan a tsaye ne ma, to na rasa ɗan aike ne ma yaro, to shi yasa ma na sai na ɗan jinkirta a nan.
Ikon Allah, to in banda abinka Malam Aliyu, ai sai ka leƙa, sai ka leƙa sai ku fito tare. Ai gidana ai gidanku ne.
Eh, ai na ɗan jinkirta ne, to shi yasa kuma sai ga ka.
Kuma in ka zo ka daɗe a nan ka rasa ɗan aike, tun daga uban Saratu, ai kai ka fi ƙarfin neman ɗan aiki. Ni zan aiki kaina kuma aikenka ne.
To baba na gode.
Bari in je in kira maka ita.
To baba na gode.
Ba komai. Ba ka daina godiya ba.
To baba ai
Ai ka daina godiya, ai tsakaninmu da kai. Kawai dai Ubangiji Allah ƙara ƙulla zumunci.
To amin ya rabbi.
Eh, masha Allah, ina zuwa.
To madalla, na gode baba.
Gara ma da Allah taimake ki kika iya kitso. Kuma mutane suna yabon ƙwarewarki akan kitson da kika iya.
To ai Umma, kitson nan ba kawo kuɗi yake yi ba. Wasu ma fa idan suka zo aka yi musu kitson nan tafiya suke fa ba sa ba da kuɗi.
A'a Saratu. A'a ya fi babu. Ana yi da kai ai ya ba a yi da kai. Limami ya wai limami ya zama san kira.
A taƙaice dai ni ce cima zaune a gidan nan kenan.
Kamar ya ke ce cima zaune? Ai ke kika so kika watsar nan fa kika tafi koyan ƙunshi. Kin fara yin abin arziki sai kika watsar da shi. Kin ga dole ko ki zama cima zaune.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Ana nan ana ta tattauna.
Sannu da zuwa baba. Sannu da zuwa.
Yau ke Saratu. Ya ki je, Aliyu yana nan waje na jiran ki.
To.
Tandawa ma.
Yawa sannu.
Yawa. Amma baran tashin zubo ma abinci ko?
A ai zai wuya in ci abinci yanzu. Sai na dan hauran mai tukuna.
To.
Maza ki je ki same shi.
To.
Yawa. Sai na bincika ƙasa.
Baran hali sai mutuwa. Allah da ya kyauta. Malam.
Au dama kai ne?
Ni ne mana.
Maganar gaskiya da na san kai ne da ba zan fito ba.
Wai ke menene aibuna ne a wajenki?
Shaye-shayen ka ne gaskiya zai sa ba zan fito ba.
Da gaske kike?
Daga ƙwarai kuwa.
To dan Allah me aibuna, me ce matsalata?
Ai idan mutum ya canza bai kamata a ce wannan shaye-shayen ne zai canza shi ba.
Wani ba ɗabi'a ta bace. Ranar mara ta gani wani abokina ne dan caja mun kai. To kin san wani lokacin an ce kai sai da hayaki.
Kuma kai banda abinka akan wannan shaye-shayen ba gwara ka je kai ta zikiri ba?
Kin san ko da yaushe a cikin zikiri nake. Yanzu ne ma da zan ta wurinki yasa na bar carbina a gida. Ina ƴar uwar taki wadda kuke zuwa makaranta tare?
Tana cikin gida, ko na kira maka ita?
A'a. Wajen ki na zo ba wurinta ba.
To ina sauraron ka, faɗi me kake so ka faɗa.
To amma da kin zo mu ɗan shiga cikin mota sai mu yi magana a ciki.
Sai mun shiga cikin mota sannan zaka mun bayani?
To ai na ga ƙofar gidan naku ne ba wurin zama.
Ka san ƙofar gidan talakawa haka yake.
Ni ban ce haka ba, wa ya kawo miki zancen gidan talakawa?
Ai ji ne kana so ka faɗa min magana shi yasa.
A'a Saratu, kar ki mun kuskuren wannan fahimtar. Ni da na taso takanas don na zo mu tattauna kuma sai in faɗa miki wannan maganar? In dai wannan shaye-shayen da kike magana ne akai, to na daina, don wannan ma da kika gani kuskure ne.
A'a. Kau da ni aya in kiss and chas and chas in kiss and chas in kiss, kau da ni aya. A'a. Ikon Allah. To ai kai Ni ina ke ta wahalar da kaina, ina ta garran ba a gari. Ai arzikin nawa ma a jikin 'ya'yan nawa yake. A'a. Kai. La haula wala quwwata.
Ya ce min baya shan sigari, amma ina fita na ji yana warin sigari.
Muryar wa nake ji kamar Saratu? Ha. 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 Saratu. Baki je Ha. Baki je inda na ce ki je bane?
Na je, ai ya tafi.
Kamar ya tafi? Da wuri haka?
Korarsa ne.
Kore shi? Shi ya kore shi? Ke wace irin shashashen yarinya ce?
Yanzu malam, kai da kanka kake maganar wa yau kana mamakin cewa ƴarka ta kori saurayinta, bacin kai da kanka ma kake zuwa kori saurayin.
Su wa'incan da nake kora, in na buga ramlin taurarin ne ba sa zuwa yaran daidai da su samarin. Wannan kwar kike gani, wannan yaro da kike gani, tauraron sa tauraro ne da ba shi zai dafe mana ba, mu za mu dafe wa tauraron. Koma wajen shi.
Ai ya tafi.
Ya tafi? Ɗan waya ki kira shi ya dawo.
Wayata ta lalace.
Saboda irin wannan ko? To za a gyara wayan nan kuwa.
Haba malam, yanzu kai da kanka zaka ce yarka ta ɗauki wa ta kira saurayinta don zub da mutunci?
Ke kike ganin zubar da mutunci? Neman ranar neman biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ban ji kuda.
Baba, ni ma wayata ta lallace, sai a da a gyara mana ta.
To ba za a gyara ba. Ba za ku tashi abu sai an ji ɗaya ta ce za ta yi.
Malam, ka sa zuciyarka salama. Wannan tashin hankalin na menene haka? Eh, ka sa zuciyarka ruwan sanyi.
Ya ba zan ɗaga hankalina ba. Arziki ya zo, yarinya ta korar. Ina ta ƙoƙari ba dare ba rana yanda za a yi a je gidan da za su huta. Yaran nan sun fi son su ɗauko wanda in sun je shi jigun ni ta gumi.
Ka san dalilin wannan faɗan da kake yi? Yunwa kake ji. Yanzu idan na zubo maka girki, ka samu ka ci abinci, duk wannan faɗan ba za ka yi ba, amma ka tashi hankalinka.
Ba zan iya cin abinci ba. Na zuba ƙasar, na zuba ta ƙi nuna min komai, ashe yarinyar nan ta kori bawan Allah.
Haba yaya. Ai ni sai yanzu Husna ta mun bayani, sai na haɗa biyu da biyu sai bani huɗu.
Kin ga min gwari-gwari yanda zan gane.
Wai ke yaya, tun rasuwan Alhaji baki fahimci komai ba? To ai tun lokacin da yake zuwan nan yana zuwa ne gyara miyansa ba.
Ai ko wannan miya ba ta taɓa gyaruwa ba.
Ni fa yaya na fi ganin laifin Mero akan Jamilu. Saboda ita ne ya kamata dakatar da shi da abin da yake ƙoƙarin aikatawa.
Kin ga kada mu yi saurin yanke hukunci tunda ta ce ba wannan maganar.
Au, yaya wai ke kin yadda?
Kin ga yanzu Alhaji baya nan. Dolen dai ni ce babba. Dole kuma in koyi yanke hukunci da taka tsantsan a gidan nan.
Haka ne. To amma yaya, idan kika gano Mero ƙarya take miki kuma ya za ta kaya?
Bilki, duk da yanzu na zubar da makamaina na rashin mutunci. Amma idan ta tabbata gaskiya ne ko? Ha.
Yanzu fa ji daɗin maganar nan yaya. Tabbas yanzu ke ce babba a gida, ko kuma da umma ai ke ce babba. Amma a yanzu ya kamata ƙarami ai ya san matsayinsa na ƙarami.
Ai a shirye nake in ga na aikata komai domin kare kimar 'ya'yana da kuma gidan nan gaba ɗaya.
Yaya, 'ya'yanki 'ya'yana ne.
Na ji daɗin yadda ranki ya ɓaci akan wannan lamari, ƙanwata. Hakan ya nuna min cewa ko da ba na raye, za ki kare min mutuncin 'ya'yana da kimarsu.
Tabbas haka ne, babu ko shakka.
A yau ke ƙara tabbatar min cewa hakan ne, magana ki har cikin zuciyarki take. Zan kwaɗayi ba abin da za a fasa.
Yaya, yarinyar nan ta tattara nata nata a bata gado kawai tafi ta bar mana gidanmu na gado.
Wannan wace irin jarabawa ce? Allah ya jarabce ni da rasa mijina da jariri. Yanzu kuma ga wata sabuwar dambarwar. Shin menene abin yi?
Ya Hanne?
Mero?
Ya aka yi baki bacci ba har yanzu?
Mero, ina zan bacci? Kina raina.
To amma Ya aka kika san ban yi bacci ba?
Na fa san halin ki fa Miro. Tun kina ya kankanuwar ki da ke ɗan ƙaramin abu sai ya hana ki bacci. Ki sa abu a ranki ta damun ki.
Ya Hanne, wannan fa ba ƙaramin abu ba ne.
Kin ga Miro, ke fa kanki kin san cewa ba har yanzu ba cikakkiyar lafiya ce da ke ba. Ki daure ki cire wannan abun a ranki kai ja miki wata matsala daban.
Ya Hanne, ni na so a ce wani ciwo ne ya same ni ba wannan lamarin ba ne ya tunkaro ni.
Mero, lafiya ce gaba fa, Mero. Eh, ki daina faɗan wayannan abubuwan, ki kwantar da hankalinki.
Har yanzu mamaki nake yi. To wai me ma ya sa Jamilu zai min haka?
Kin ga Mero, yanzu dare ne, ki kwanta ki bacci. In Allah ya kai mu da safe ma yi wannan maganar, kin ji?
Yaya Hanne.
Ki daina ɗaukan abu wani gagarumin abin tashin hankali, kin ji? Duk abin da ya sama zai faɗo insha Allah. Kuma duk abin da ya zafi sanyi zai yi insha Allah. Abin da nake so da ke ki kwanta ki bacci, kin ji ko? Sai da safe.
Na gode Yaya Hanne. Allah ya saka da alkhairi. Sai da safe.
Sai da safe kin ji? Kwana lafiya. Ki kwanta fa ki bacci ne.
Zan yi.
Kishiyata. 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 Kishiya.
Idan har Jamilu ya ƙi janye wannan tunanin nasa, to ina ganin zamana da shi ya zo ƙarshe. Tunda ta ya zan iya haɗa kishi da wacce ta auri mahaifina?
Kishiyata.
Wani irin kallo Mera za ta yi min kenan a cikin gidan nan idan Jamilu ya kuma auro ta?
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama hansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda sarkin aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jinin AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda, Da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Waye yake kirana da wannan tsohon daren? Hello? Waye?
Lantana, haba, kada ki ce wani ki gane muryata ba.
Safiyanu, kana da hankali kuwa? A ina ka samu namba ta ka kira ni?
Ai tambayoyinki ne suna da yawa, ban san wanne ne daga ciki ba.
Safiyanu, ka san ƙarfe nawa kuwa?
Yanzu kusan 12:45.
Amma kuma ka kira ni?
Ah, to ke kina tunanin cewa dan kin canja namba ba zan samu nambobinki ba? Ai ƙaunar ki sa duk inda kika ɓoye masu na nemo ki.
Yanzu na ƙara tabbatarwa Safiyanu baka da hankali. To ƙarya ne?
A'a, gaskiya kika faɗa, gaskiya kika faɗa. Ai ba kowane lokaci ba ne soyayya take haɗa hanya da hankali. Ƙwarai kuwa, don na san zaki mamaki yanzu idan na ce ina ƙofar gidanku ko?
Me? Kana ƙofar gidanmu?
Ai kallon gidan ma kaɗai yana sa ni wani shauƙi da farin ciki na cewa da masoyiya tana cikin gidan nan a kwance.
Safiyanu, ka manta ni fa ba matarka bace, dan Allah dan Annabi ka bar ni na huta. Wannan ko dai guduwa ya daga prison. In guduwa ya kamata a ce an kama shi an maida shi.
Kishiyata. Kishiya. Kishiyata. Kishiya. Kishiyata. Kishiyata.
Wata gaske yana ƙofar gida? To in banda abuna ma ta ya za in gano shi ta nan? Kar fa a ce wannan rashin hankalin nasa ne ma ya fara harbi na da shi. Kada fa wannan shashashan ya jefa rayuwar aure na cikin garari.
Haba ƙawata, ya zaki min haka? Wannan fa wata dama ce na samo mana ta yadda za mu samu kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci.
To ai, ni ina da kuɗi haka ma.
Haba, Monica, gaba ɗaya kuɗin naki nawa yake? Ko motan da Alhaji Badamasi ya siya miki shi ma nawa yake? Nawa ne kuɗin nasa? Kinga, ni fa ina miki magana mazajen kuɗi wanda zai yanke mana talauci take yanke.
Sorry. Babban talauci ai shine talaucin zuciya wanda ke da ni da mata ire-iren mu muke fama da shi a duniyar nan.
To, Monica, yaushe kika koma mai yin wa'azi ban sani ba? Kinga, wannan fa wata dama ce na samo mana da za mu ƙulla alaƙa da manya-manyan mutane masu faɗa aji a ƙasar nan. Kinga, kin san wannan ƙasan babban security ɗinka shine kuɗinka. Bayan kuɗinka kuma ka ƙulla alaƙa da manya-manyan mutane.
To sorry baby, menene amfanin baɗi ba rai?
To, kamar ya baɗi ba rai?
Ina nufin menene amfanin tara dukiyar da muke ƙoƙarin yi ko kuma muke son samu bayan iyayenmu suna fushi da mu?
Yanzu kina nufin Monica, ɗaukowa ƙafa da na yi na zo wurin ki ɓata mun lokaci kawai kike yi?
Babu wani bawa da ya isa ya azurta ki, Suri. Ki sani, Allah shine yake azurta bayinsa a sanda ya so kuma ga wanda ya so, ba wani ƙato ba fa.
Kinga, ki adana wa'azinki. Kin san wanda ya yi nisa baya jin kira ko? Kuma in kin lura akwai ire-irenmu waɗanda suka daɗe a cikin wannan haraka, su ba su samu daman da muka samu ba. Yanzu in kin lura, in kika gansu suna cikin talauci da mawuyacin hali, cikin fatara. Ni na kawo mana wannan arzikin ne domin ni da ke mu ci ya amfane mu. To shikenan, ya rage naki, amma ni zan je in haɗu da abin da zai yanke min talauci har abada, da ni da talauci mun rabu. To ya, Monica, kin yadda da shawara ta ko baki yadda ba har yanzu? Ko baki ce komai ba, wannan kallon naki kawai ya wadatar. Amma bari in gaya miki wani abu. Kina gani arziki za ta wuce ki, kuma ina miki baƙin cikin wannan. Tunda dai ba za ki yadda ba, to kin ga tafiya ta, bari in tafi in bar ki.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, Kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Mary, Saudat, wai me ke faruwa ne?
So ke ce baki san abin da ya faru ba?
Wallahi ban san me ya faru ba, da Allah me ya faru?
Ta yaya za a yi ta sani bayan ta je ta kulle kanta a cikin ɗaki?
Wallahi tallahi ni ba ni da labarin abin da ya faru. Dan Allah ku taimaka ku faɗa min me ya faru?
Surayya Baby da Nafisa Gayu ne suka yi hatsarin mota, dukansu suka rasu.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ɗazu da safe suka yi hatsari a motar wani ɗan majalisa.
Na kira wayanki dan na faɗa miki, sai na ji wayanki kuma a kashe.
An ce motar ta ƙone ƙurmus, babu wanda ya rayu a cikinsu.
Allah ya rufa min asiri.
Kamar yaya?
Da yanzu ni ce na ƙone ba Nafisa Gayu ba. Babu irin magiyan da ban wasu Surayya ba ta tafi da ni, amma sai ta ki.
To, sai an ji mu.
Ina za ki je?
Ko za ki je ki ƙara kulle kan naki ne a ɗaki?
Wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sorry. A wane yanayin mutum zai haɗu da Allah idan ya yi irin wannan mutuwar? Surayya Baby har faɗa take confidently cewa iyayenta sun tsine mata ba sau ɗaya ba. Yanzu ga ta mutu da fushin iyayenta kuma ta mutu a turbar saɓa wa Allah. Da a ce na yarda na bi ta, da yanzu da ni za a yi wannan mummunan hatsarin? Ya Allah, Allah ka gafarta wa Suri Baby. Allah ka yafe mata kurakuranta. Allah mun tuba. Astaghfirullah.
Jamila, yau ke ce da irin wannan shigar haka? Me ke faruwa ka yaran girgin soya? Jamila, gaba ɗaya kuma ya soya a tare da ke kamar ba ke ba. Ya ƙara haƙurin su Surayya baby. Don't worry, don't worry please, my baby Jamila. In dai mutuwa ce ki haƙuri, kowa zaman jiran ta yake yi. In kuma ta zo, sai tafiya, babu mai zama, ki haƙuri.
Haka ne Alhaji. Tabbas kowa zaman jiran lokacin mutuwa yake. Amma kuma babu wani mahaluki da zai so ya yi irin wannan mutuwar da su Suri Baby suka yi.
Me za a ɗan taɓa? Nama za ta taɓa ko ruwa, kuma ko wani abu da ake na muradi sai a sa a kawo.
Ai Alhaji, ba yanzu ba, ba an jima ba. Har abada na daina shan komai. Abin da ya kawo ni nan ma kawai na zo ne na yi maka sallama.
Za ki koma gida kuma? Ban gane za ki koma gida ba.
Eh, abin da nake nufi kenan.
Eh, shi nake nufi. Jamila, yanzu me za ki koma gida ki je ki kuma?
Ina nufin zan koma gida ƙarƙashin inuwar mahaifana. Ina so na koma na yi rayuwa da mahaifana, na yi rayuwa irin wadda za su yi alfahari da ni a matsayina na 'yarsu. Me yasa ɗan adam yake son kai ne, Alhaji?
San kai? Me abin san kai a nan, Jamila? Batun na ne abin san kai?
Ƙwarai kuwa.
Jamila, ai ke mai tabbatarwa da wani cewa ban taɓa nuna miki san kai kan komai ba. Ka fara ki manta mota na siya su kutum na baki. Duk kuɗin kashe ya babu abin da bana tura miki account. Jamila, bayan wannan ga me yake da muradi, duk abin da yake so zan yi don samu farin ciki.
A zatonka wannan ne kaɗai abin da 'ya mace take buƙata? Kai a iya naka tunanin wannan ne kaɗai farin cikin rayuwa? Alhaji, yanzu idan na ce ka aure ni, za ka yarda ka aure ni?
Gaskiyar magana Jamila, ni zafa ba ne ƙara aure gaskiya.
To ka gani? Ka killace matarka a gida, ka zo kana neman wasu matan a waje. Kai a tunaninka hakan daidai ne?
Wai dan Allah Jamila, duka me ka wannan batun haka? Ni ba taɓa zuwa irin wannan saboda fa.
Tambayar da ka yi min ne na me zan je in yi a gida shine yasa na faɗa maka haka. Ni ma ina so in koma gida ƙarƙashin inuwar mahaifana, ina so na yi rayuwar da iyayena za su yi alfahari da ni a matsayina na 'yarsu.
Zan je na nemi gafarar mahaifiyata tun tana da sauran numfashi. A ƙarshe kai ma ina maka addu'a, Ubangiji Allah ya ganar da kai. Allah ya kawo maka ranar da zaka daina wannan shashashan rayuwar.
Al-Yusra Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
To, ni zan tafi.
To yanzu idan kika tafi sai yaushe?
Ai idan har na tafi daga nan ba zan sake dawowa ba har abada.
A haba, sai ka ce mutuwa?
To ai gwaran mutuwa da wannan ƙazamar rayuwar da muke a cikinta.
Amma dai idan kika tafi ko a waya za mu na gaisawa ko?
Mary kenan. Da zarar na sa ƙafafuwana na fita daga cikin wannan ƙazamar rayuwar da muke ciki, to duk wani wanda na sani ko nake mu'amala da shi zan shafe shi daga cikin rayuwata. Ina sa ƙafata a cikin gidanmu zan canja layi gaskiya.
Amma dai idan kin canza layi za ki kira mu ko?
Ba zan yaudare ki ba, domin kuwa ba zan kira ki ba. Amma tabbas zan rinƙa yi muku addu'a kuma Allah ya shirye ku tun kafin lokaci ya ƙure muku.
Na so a ce ina da gurin zuwa.
Da na tafi na bar wannan duniyar.
Me yasa? Kina da gurin zuwa mana, da can daga ina kika zo?
Tun ina ƙarama mahaifiyata ta rasu. Bayan rasuwarta mahaifina ya sake wani auren. A hannun matarsa na tashi. Ita ta fara ɗora min talla. A lokacin da na koma gida sakamakon wani tsoho da ya min fyaɗe. Ita ta fara ƙarfafa min gwiwa. Ta ce min duk wata ƴa mace a haka ake mata.
Kai, amma an yi tsinanniyar mata.
Sai bayan na yi nisa a harkar na gane cewa da gangan ta min wannan abu. Kawai ta yi ne don na lalace, kuma gashi nan burinta ya cika. Na lalace.
Saudat kenan. Ai har yanzu baki makara ba, za ki iya komawa gida mana wajen mahaifinki.
Jamila, bani da wani gida bayan bariki. Mahaifina ya riga da ya rasu.
Har yanzu dai Saudat, lokaci bai ƙure miki ba. Ki yi tunani mai zurfi akan hakan. Ni zan tafi. Allah subhanahu wataala ya kaddara saduwar mu.
Amin.
Jamila, na ji daɗi da kika sake wannan rayuwar, da kika fahimci wannan rayuwar ba mai ɓullewa ba ce ba. Amma sai dai ina da sharaɗi guda ɗaya wanda zan gindaya miki shi.
Ina jin ki Gogo. Menene sharaɗin?
Sharaɗin kuwa shi ne za ki rabu da duk wani abin da kika same shi ta wannan hanyar banzar. Sannan na ji ma an ce har mota gare ki.
Na ji, na amince Gogo, zan rabu da komai da komai.
To ki ɗauke wannan motar ita ma, ki san inda za ki kai ta.
Na yadda inna, na amince. Insha Allahu inna. Na gode.
Kishiyata. Kishiyata.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa Za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magata a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.